Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. ‘Yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan maza ba'da Idil Adha. Me kuma ya kamata ya biyo baya bayan al'idul Adha, bayan babban sallah? Muna farawa da miƙa godiya ga Allah wanda ya sanya mana lokuta na bukukuwa iri-iri, wanda kuma cikinsu ƙunshe yake da yi wa Allah ibada da yi wa Allah ɗa'a. Ƙunshe yake da raneku masu albarka wanda za ko muke ruɓanɓanya da ƙaƙƙara ayyukan alheri. Ranakun da yake ba mu dama mu daɗa muraja'ar kanmu da kanmu, mu daɗa nazari a kan kanmu da kanmu, kuma mu dinga ji a cikin zukatanmu muna tuna ni'imomin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya a bisa ga cancanta sai dai Allah, kuma na shaida na haƙiƙance lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Allah kai daɗin tsira, Allah kai daɗin aminci, Allah kai daɗin karɓa, Allah kai daɗin jinjima da ɗaukaka ga wannan manzo naka mai girma da jama'ansa da iyalansa da dukkan wanda ya bi tafarki irin nashi da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka, ya 'yan uwa musulmi, ina yi wa kaina, ina yi muku wasiya da mu ji tsoron Allah a cikin dukkanin al'amuranmu. Kuma wannan wasiya ta a ji tsoron Allah ita ce wasiyar da Allah ya yi wa mutanen farko, ita ce wasiyar da Allah ya yi wa mutanen ƙarshe, inda Allah Ta'ala yake cewa alal haƙiƙa mun yi wasiya wa al'ummomin da suka zo gabaninku da kuma kanku da mu haɗu gaba ɗaya mu ji tsoron Allah, mu sa tsoron Allah a cikin komi. Allah ka ba mu ikon ɗabbaka wannan. Ya ‘yan uwa, mu sani idi mahattatun la nihayata, wato bikin idi wani irin biki ne da ake haɗuwa wanda ba shi da ƙarshe, har zuwa tashin kiyama za a yi shi, kowane shekara in ya zo zai maimaitu. Na haka ya ku masoya, mu sani ɗa'a ma Allah ma ba shi da ƙarshe. Babu ranar da za a ce aikin ɗa'a ko aikin biyayya wa Allah ya zo ƙarshe matukan kana da rai. Balma idan kai idi to ka ɗauka kaman yanzu ne ma ka fara biyayya wa Allah, domin shi mumini yana yin wa Allah ɗa'a ne a lokaci na biki da lokacin da ba na biki ba, kuma babu ranar da yi wa Allah ɗa'a zai yanke, domin rayuwar mumini gaba ɗayan shi ibada ne. Balma daga cikin alama na cewa Allah Ta'ala ya karɓi aikinka shine idan mutum ya yi aiki mai kyau, ya ga kuma ya bibi aiki mai kyau ɗin da wasu mai kyau, to alama ne na cewa na bayan Allah ya karɓa. Idan yau ka ba da sadaka sai ka ji gobe ma za ka ƙara, alama ne da yake gwada cewa ta bayan Allah ya karɓa yana so, shi yasa ya baka dama da ƙarfin gwiwan ka ji ka ƙara. Ubangiji Ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa wa abud rabbaka hatta ya atiyaka yaqin. Ka ci gaba da bautata wa Ubangijinka, kana ƙasƙantar da kai wa Allah har ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zaike maka. Don haka ne shi mumini baya daina aikin ibada. Abu na biyu, mu yi waiwaye kan darussan da idi ko babban sallah ta koya mana.
Akwai wani karatu da mun ka yi a bikin babban sallah ɗin nan da muka gama. To mu kalli wannan karatun. Na ɗaya, babban sallah ya koya mana sadaukar da kai da kuma ikhlasi. Shine abin da na farko ya koya mana, sadaukar da kai da kuma ikhlasi. Tazkirun bi anna a'azama ma nuqaddimuhu huwa al-ikhlasul qalbi lillah. Babban sallah ya koya mana mu gane cewa mafi girman abin da za mu gabatar a gaban Allah shine ikhlasi, yi don Allah. Shine mene? Yi don Allah, ka yi abu don Allah. Domin layya da muka yi ko sadaukar da kai da muka yi, babban abin buƙata a gurin shine mutum ya sadaukar da dukiyansa, ya dafa abincin da ya daɗe yana tanadin ya dafa shi, ya tara kuɗinsa, ya sayi rago ya yanka. Shi da da zai yi tunani kafin ya ci cinyar kaza ma kawai na sayarwa, sai ya yi tunanin ga matsaloli kaza. Amma sai yau gashi ya ɗauki kuɗi 100,000, 150,000, 200,000, 70,000, dubu kaza, an sayi nama ko ya sayi abin layya an yanka. Eh? Kawai don ya ci nama ne? A'a, saboda ya sadaukar da kai, ya sadaukar da zuciyansa da ikhlasin cewa Allah ta'ala zai ba shi lada. Haka ne? Ashe wannan darasi ya kamata mu dinga tuna shi. Sannan a wannan babban sallah ne aka koya mana muka dinga ba da sadaka na kuɗi, da sadaka na nama, da sadaka na fatu. Muka yi layyan, muka kasa kashi uku, muka ci rabi, muka yi kyauta da kaso, muka yi sadaka da kaso. A wannan layyan ne aka dinga dafa abinci ana kaiwa makwabta, ana sa nama a ciki. A wannan layyan ne aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Duk mun yi ne saboda Allah. Darasi na biyu, a cikin wannan layyan ne muka dinga sadar da zumunci, domin shi lokacin babban sallah lokaci ne da yake daɗa ƙulla alaƙa tsakanin bayi, tsakanin maƙwabta, tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa. Hatta yaranmu sun je yawon sallah. Yawon sallan nan da kuke gani tarbiyyantarwa ne na musulunci da yake gwada sadar da zumunci. Eh? Da yake gwada mene? Sadar da zumunci. Wani 'yan uwansa suna ƙauye ne, sai aka ɗibi yara aka kai su ƙauye. Wasu suna gari ne, yaran su je wannan gidan, su je wannan gidan, su je wannan gidan, su je wannan gidan. A koya ma yara da su je sadar da zumunci ne, ba da su je tara kuɗi ba. Kai kuma in sun zo gidanka, ka yi ƙoƙari ka kawo wani abu ka ba su domin su ji daɗin ziyarta da sadar da zumunci. Sannan ku dinga sawa a zuciya cewa wannan aiki ne na ibada da karantar da sadar da zumunci. A wannan babban sallar ne aka samu muwasalatu birrul walidaini wasilatul arham, aka samu daɗa ƙarfafan bin iyaye. Wani ya ma wa baban shi layya, wani ya ma wa maman shi layya, wani ya ɗinka kayan sallah wa baban shi, wani ya ɗinka kayan sallah wa maman shi, wani ya yi kaza, ya yi kaza. Wanda bai yi ba ma, to ya sani lokacin yi ne. Ka yi kayan sallah wa babanka? Ko kawai ka bar shi haka kawai ka gyara miyan gidanka? A'a, ba haka ba. Don haka ne Allah ya sanya bikin idi ba. Ana son ka yi ɗinkin sallah wa baba, ka yi ɗinkin sallah wa mama, ka yi ɗinkin sallah wa ƙawan mama, ‘yar uwan mama, ɗan uwan baba. Kawai kana ganin yana zama da babanku, To sai ka ɗinka riga da wando, kila da hula da takalmi, ka gaishe shi, ka bashi, musamman ma idan babanka ya rasu. Sai ka wannan na abokin babanka ne, sai ka bayar. Har ya mutu yana maka addu'a, yana ma wa baban naka addu'a, abokinsa. Wannan shine darasin da muka ɗauka, ɗaya daga cikin darussan da muka ɗauka. Daga cikin darussan da muka ɗauka akwai attakafulul ijtima'i, wato nuna dangantaka da ‘yan uwantaka na zamantakewa da zaman tare ta hanyar rarraba naman layya da an ka yi. Wannan yana koya mana na ɗaya taimakon talaka, taimakon maras shi, taimakon mai buƙata. Sannan yana cusawa a cikin zuciyarmu ruhin taimakekeniya da zamantakewa mai kyau. Ka ɗauki nama ka kai gidan wani, kai da tsiran 50 ko tsiran 500 da za ka zo ka tsaya a yanka maka, wani lokaci sai ka tsaya a gaban mai tsiran ma sai ka yi tunanin kai gara kawai ka cika kuɗin cefane ya fi maka. To amma yau gashi ka ɗauki nama ka kai gidan wani. To bayan dukkan wannan darasi ya zo ya wuce, sauran tambayan mu ɗaya: me ya kamata mu yi bayan idi, bayan babban sallah ya wuce? Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu sani daga cikin abu mafi girman da ya kamata mu karanta kuma mu aikata shine ci gaba da ayyukan ɗa'a ma Allah a bayan babban sallah ya wuce, da kuma kiyayewa akan salloli a daidai lokacinta. Kar mu manta, a babban sallah ne Allah ya kira taro na duk duniya, wanda shine kaɗai ya isa yi wannan kiran. Aka taru kowa, duk wanda ya samu daman aikin hajji ya taru. Aka ba su liman ɗaya, ya yi huɗuba ɗaya, ya yi sallah ɗaya, ya yi layya ɗaya, duk duniya ta ɗauko hoto ta gani. To bayan an watse, kowa ya koma gidansu, wani bai samu zuwa ba amma ya gani a TV. To wannan yana gwada maka cewa wayancan darussa ɗin a ci gaba da aikata shi, a ci gaba da kiyaye sallah, a ci gaba da kiyaye al-iktharu minan nawafil, a ci gaba da kiyaye nafilfili, a ci gaba da kiyaye wajen karatun Alƙur'ani. A sallah ne aka ware kwanaki 3 aka kira su ayyamu aklin wa shurbin wa qira'atul Qur'an, ko ayyamu aklin wa shurbin wa zikr. Sanda muka yi kwana 3 ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu. To ana son ka ɗora akan wayannan kabbarorin, a ɗora a wayannan kabbarori, domin shi zikiri, sallah, karatun Alƙur'ani dalili ne akan cewa bawa ya yadda da gaske shi bawa ne na Allah. Sannan mu gane, kamar yadda ya zamo wajibi mu yi tanadi domin ranar tashin kiyama, hakanan ya zama wajibi akan kowane musulmi, hakanan ya zama wajibi akan kowane musulmi a kowane lahaza ya gane cewa wannan rana tana nan tana zuwa, kuma inda ya dosa kenan. Masana sukan ce dukkatu qalbi mri'in qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawaniya. Bugawan zuciyar mumini da zai ɗora hannunsa akan zuciya ya je na ɗit ɗit ɗit, daidai yake da tafiyan seconds na agogo. An yi wannan tsari ne domin a dinga tuna maka cewa rayuwanka ne yake tafiya. Kowane ɗit sekon ɗaya ne a rayuwanka ya ragu, kowane ɗit sekon ɗaya ne a rayuwanka ya ragu. Don haka ne dole ne kullum mu kasance Cikin aikin ɗa'a, cikin aikin ibada, cikin karatun Alƙur'ani, cikin nafilfili, cikin zikiri, cikin istighfari. Kama anna listi'dada li yawmil qiyamati wajibun ala kulli muslim, kama ista'adadna lil eid, alaina an nasta'idda li liqa'illah. Kamar yadda muka yi tanadin idi kuma muka ga ya zo. Da kafin sallah ana cewa sallah saura kwana kaza, sallah saura kwana kaza, mai kaza ya saya, mai kayan sallah ya saya, mai abincin sallah ya saya, mai menene sallah ya saya. Kullun dai sallah dai sallah dai, tun ana saura wata ɗaya, saura sati ɗaya, a'a gobe ne ma za a yi sallah, har sallan ta zo. To haka nan ma kiyama, haka nan ma saduwa ga Allah, tun ana cewa zai zo zai zo, to kwatsam rana ɗaya za ka ji ka ne kawai a cikin al'amarin. Da haka falhayatu kulluha, rayuwa gaba ɗayanta, rihilatun qasiratun tantahi bil ardi ala Allah. Wata tafiya ce ta zango takaitacce wanda za a wayi gari ka ganka a gaban Allah. Kuma mu gane, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. A ayyuka gaba ɗaya wanda Allah ya fi so shine wanda za a dimanci yinsa ko da kaɗan ne, ko da kaɗan ne. A rayuwanka ka dimaci aiki ko mun ƙanƙantar shi, ka ce kai yanzu ka ce kullum sai ka yi kaza, sai ka maintaining kullum sai ka yi abu kaza, kar ka ƙasƙantar da abin, amma dai dole a rayuwanka kana da wani abu wanda za ka yi wa Allah wannan abin. Idan sadaka ne, ka ce misali kullum kana son ka dinga ba da sadakan ₦5 ko ₦10, to a ga kullum ɗin ka bayar. Idan karatu ne, kullum za ka karanta sura ɗaya, kai ko da aya ɗaya ne, amma dai ka dimanci ɗin. Wannan shine abin da Allah ya fi so. Ka duba daga cikin ayyukan ɗa'a, ka rubuta shi wuridi laziminka ne, ka sa wa kanka kullum za ka yi abu kaza. In gaida iyaye ne, ka sa kullum za ka buga waya wa babanka. Misali baka gari, da safe in an tashi, normal routine wanda ka san iyaye ‘ya'ya suke ma iyayensu, in garin Allah ya waye za su je su gaida baba, to ka sa wa kanka kullum, Allah shi ke da kullum za ka sa waya ka ce na kwanan ku lafiya, na gajiya, ya wannan tambayi tambayi ɗin, ya kaza ya kaza, za ka wallahi Allah zai rubuta maka lada a kai. Kuma in ka maintaining, to Allah shine yake so. Allah ka ba mu iko. Dole ne mutum ya zamo yana da wirdun yaumiyun min ta'a, yana da wani abu na aikin ɗa'a. Ba mun faɗi wannan ba ma nufin cikin ayyukan da Allah ya wajabta maka, a'a, wannan dama dole ne, wannan dama dole ne. Yanzu ko a cikin ma'aikata ne, idan wannan ya maka aiki kamar yadda kuka yi da shi, wannan ya maka kamar yadda kuka yi da shi, amma sai ya yi maka ƙari, wanne za ka fi so a cikinsu? Wanda ya ƙari. Kun yi da mai kawo ruwa, za a cika drum biyu ko drum uku cikin durarrukan da yake gidanka a ₦1000. Wannan duk rana zai cika drum ukun nan. Wannan duk rana in ya cika drum uku sai ya kawo wani bokiti biyu kuma ya ce to ga wannan. Da Allah wa za ka fi so a ciki? Shi ya sa ake son bayan ka yi duk abin da yake wajibi, to ka samu ɗan wani abu kuma ƙarami na aikin ɗa'a ma Allah ka ɗora a kai a rayuwanka. Ya ‘yan uwa, dole ne mu yi kwaɗayi mu ga cewa muna da aiki nagari wanda zai dore, wanda zai doge, wanda kuma baya yankewa.
Kowa kafin mu tsaye da sallah ya yi brainstorming, ya tambayi kanshi shi kan bayan ayyukan nan na wajibi, menene yake da shi tsakanin shi da Allah kaɗai wanda kowane rana yana yi, mai sauƙi, amma dai ya san kowane rana yana yi, kuma aikin lada ne tibiran, ba komi, ba cuwa-cuwa a ciki. Ya kamata ka tambayi kanka, idan ka san baka da wannan, ai kai ne ka sani. In kana da shi, kai ne ka sani. In baka da shi, to ka samu. Aiki mai sauƙi wanda za ka iya yin shi kowane rana. Wallahi ko wani dattijo ne a layinku, kawai ka fito ka ce, "Baba, ina kwana?" In dai ka ɗauki wannan shine za ka yi, shikenan, Allah zai maka sani akan wannan. Iya abin da ake buƙata, kullum da safe ka ce mishi ina kwana. In sadaka ne ka yi, in karatun Alkur'ani ne haka, in menene haka, in kaza ne haka, kai dai ka zama kana da wani abu ƙwaya ɗaya ko ƙwaya kaza wanda za ka iya, wanda ba ka gajiya, wanda kuma za ka yi maintaining. Allah ta'ala ya datar da mu. Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, wa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.